Gashi a yanzu fim ɗin Balaraba ya ƙara karkato da hankalin makallata, inda hankalinsu ya karkata kashi uku, inda suke tunanin cewa ya za a yi a season 4, wato kawai a yi saki har uku. Fim ɗin ya ƙare kenan ko yaya? Sai dai waɗansu ba su sani ba, to ai a yanzu fim ɗin ya fara ko kuma bai ma fara ba, sabida yanzu saki ukun da ya yi shi ne zai shiga tashin hankali, inda wato sai zuciyan shi ya yi sanyi, zai zo ya yi da na sani ya kuma wato rarrashi ita Balaraban. Sai dai a wannan karo na ƙarshen ba za ta yi haƙuri ba, sabida ta san cewa hukuncin Allah a kanta ne, hukuncin Allah a kansu baki ɗaya. Sabida idan a shari'a ta Musulunci aka yi saki uku, shi kenan, wato babu magana a koma. Za ta fito ta tona asirin abin da ya faru, inda hankalinsa zai tashi, zai yi ta tafiya gidan su wato Balaraba akan a dawo masa da matarsa. Sai dai mahaifin nata ba zai yadda ba, sabida yana da addini. Sannan shi ma mahaifinsa ba zai yadda ba, inda hankalin mahaifansa zai tashi ƙwarai matuƙa gaya. Ana nan ana nan kuma za a sako wato wannan shahararren wato mawaƙin, sannan kuma ɗan wasan kwaikwayo Umar M. Sharif, inda zai zo ya nemi auren wato Balaraba. Sai dai shi Faruku, tsohon mijinta, zai ce ba fa zai yiwu ba, sabida yana son matarsa. Sannan duk wannan abin da ya faru a bisa kuskure ne. Bai dace a ce a saki masa ya shiga ya aure ta ba. Shi fa ba zai yadda ba, inda zai rinƙa nuna wato zafin kishin shi a zahirance, inda kuma wato zai rinƙa bayyana kishin shi akan ita Balaraba. Sai dai kada ku manta, Balaraba tana son shi kuma shi ma yana son ta. Sai dai ya ƙi yaƙar zuciyarsa ne kawai dalilin da ya sa ya raba su. Wannan fim ɗin ba wai kawai kallo za ka yi ba, mayar da hankalinka. Sannan idan kana da irin wannan zafin kai, a riga a rage shi, sabida wata ɗigo ce idan kana yi yau da gobe yakan iya daskarewa. Duk yadda za ka yi ka gyara ba za ka iya gyarawa ba. Wannan fim ɗin cike yake da darasi, amma sai mai hankali kaɗai zai fahimta. Kada ku manta ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa a wannan tasha tamu mai albarka ta Arewa UMTV, da za mu ci gaba da kawo muku hasashe akan fina-finai daban-daban